علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 26 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan goma miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 87, inda za mu tashi akan aya ta 129, wadda mun fara tafsirinta ba mu kai ƙarshen ta ba lokaci yayi, saboda haka za mu dawo farkonta domin ci gaba da tafsirin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan minhum, kuma ka aiko musu da wani manzo daga cikinsu, ka aika a cikinsu da wani manzo, yatlu alaihim ayatika, da zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma zai sanar da su littafin Alkur'ani da kuma hikima, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, wato ya tarbiyance su. Innaka antal azizul hakim, lalle kai kai ne gagarabadau gwani mai hikima. Wannan ci gaba ne da ambato addu'o'in Annabi Ibrahim alayhi salam da ɗansa Ismail alayhi salam da suka riƙa yi lokacin da suka gina ɗakin Ka'aba. Suka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa wannan mutanen wannan gari na Makka da sauran Ƙuraishawa, Larabawa, da wani manzo daga cikinsu. Manzo daga cikinsu, wana manzo daga jinsinsu Larabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'arsu, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin jinsin Larabawa. Akwai Larabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko bayan wannan addu'a, amma ba su kasance su ne wannan addu'a ta shafa ba, saboda kasancewar abin da suka roƙa a cikin wannan addu'a bai siffanta tare da su ba. Sun ce, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, rasulan minhum, ka aiko musu da wani manzo daga cikinsu, wato ya kasance manzo ne daga cikin wannan zuriya ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Saboda annabawan da aka aiko waɗanda suke Larabawa ne amma ba daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim da Ismail alaihi salam ba, to sun zan ba su cika wannan sharaɗin da zai zama addu'ar ita ake nufi a kansu ba. Allah subhanahu wata'ala ya aiko da Annabi Shu'aib alaihi salam, wanda yana cikin Larabawa kuma yana cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, amma baya cikin zurriyar Annabi Ismail.
Saboda kaga ba shi ake nufi da wannan addu'a ba. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya aiko da Annabi Hud da Annabi Salih, wanda dukkaninsu Larabawa ne, amma kuma ba sa daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Al-arabul ariba ne, ba al-arab al-musta'riba ba. Saboda ka ba sa daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim, ballantana a lissafta su cikin zuriyar Annabi Ismail alayhi salam. Saboda ka kaga ba su cika sharuɗan ko sifofin wannan addu'a ba. Wanda ya cika sifofin wannan addu'a shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi cikin Quraishawa, waɗanda su ne zuriyar Annabi Ismail alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da bayyanarsa ya ce da'watu abi Ibrahim, ce ni addu'ar mahaifina ce Annabi Ibrahim, mahaifina Annabi Ibrahim, wato sakamakon addu'a ce ta mahaifina Annabi Ibrahim. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam shine farkon wanda ya fara fito da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa. Wa illa daman Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta a wajensa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bayyana kuma zai kasance daga cikin zuriyar Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana koyar da su. Wa ba'ath fihim rasulan, mun ce an ce fihim, ba ce wa ba'ath lahum ba, ce wa ba'ath fihim, dan ya kasance aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya takaita akan Larabawa kawai ba. Aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama aike ne da ya shafi kowa da kowa, ya shafi dukkan wato mutane na kowane jinsi, kamar yadda ya shafi mutum da aljan gaba ɗaya. Saboda haka sai ba a ce wa ba'ath lahum ba, dan an ce wa ba'ath lahum to sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga Larabawa kadai. To sai aka ce fihim, za a aiko shi a cikin su, amma gawa za a aiko shi sai ba a faɗi zuwa gawa ba, don kowa da kowa ya shiga. Saboda haka shi dai zai aiko shi cikin su yake, amma kuma ba wai gare su su kadai aka aiko shi ba. Shi yasa yake cewa wa kana rasulu yub'athu ila qaumihi khasatan wa bu'ithu ila an-nasi amma. Ce kowane manzo Allah yana aiko shi ne zuwa ga mutanensa su kadai, amma ni Allah ya aiko ni zuwa ga mutane baki ɗaya. Yatlu alaihim ayatika, yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab, yana karanta musu ayoyinka kuma yana sanar da su littafi. Wato yana daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda manya-manyan ayyukansa shine ilmantarwa. Ilmantarwa ta me? Ya ilmantar da al'ummarsa abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin littafinsa Alqur'ani, ya ilmantar da su abin da yake na sunnarsa sallallahu alaihi wa sallam, wanda ita ma wahayi ce daga Allah, sannan kuma ya musu tarbiya. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya zana akan cewa su ne manyan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan aiko shi. Yatlu alaihim ayatika, zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitab, yana sanar da su ilimin littafi, ana nufin Alqur'ani, wal hikmata, da hikima, ana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka da yawa daga cikin malaman magabata suka fassara kalmar hikima a cikin irin wannan aya da ire-irenta waɗanda suka zo a Alqur'ani da ambatan kalmar hikima, sun fassara ta da cewa ana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin wanda suka yi wannan fassara akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Qatada ibn Di'ama, akwai Yahya ibn Abi Kathir, Muqatil ibn Hayyan da sauran malaman tafsiri masu yawa sun fassara al-hikma da cewa ana nufin as-sunna. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. To wannan kalmar hikima tana nufin sunna, duk da cewa akwai kaɗan daga cikin wasu malamai da suka yi watsi da wannan fassarar, kamar Muhammad Rashid Rida cikin Tafsirul Manar ya ce hikima a nan ana nufin asrarul ahkam, ana nufin asrarul ahkam diniya da kuma ash-shara'i wa maqasidiha, ana nufin sirrika da suke cikin hukunce-hukunce na addini da kuma ita kanta shari'ar da manufofinta.
Abin da yasa yayi wannan fassara, wato ya yarda ya fassara kalmar hikima da cewa ana nufin sunna, saboda fahimtar sa ta cewa sunna ba gaba ɗayanta ake hujja da ita ba. Shi a gurinsa, banda daga baya-baya ana cewa ya sauko daga wannan ra'ayi, kamar yadda Mustafa Sibai ya rubuta a cikin littafinsa As-Sunnah wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami. Amma a farko farkon lamarinsa, saboda tasirantuwa da yi da malaminsa Muhammad Abdu, ya fassara sunna da irin wannan fassara, saboda yana ganin cewa ba duka abin da ya tabbata na sunna ba ne zai zama hujja a addini, sai as-sunnatul amaliyya, abin da ya kira da as-sunnar amaliyya, wato sunnar da aka rawaito ta hanyar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar raka'o'in sallah misali, da lokutan sallah, da wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Amma ba kowace sunna ce za ta zama hujja ba. To wannan malamai da yawa sun masa raddi, sun masa martani akan wannan fahimtar tashi, kamar yadda Dr. Mustafa Sibai a cikin littafinsa As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami. Al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ar-Risala ya yi wannan maganar ta cewa al-hikma ana nufin as-sunna, al-hikma ana nufin as-sunna. Yace dukkan wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wanda babu wata aya ta Alqur'ani da ta zo da shi, yake cewa wannan shine abin da yake nuna, shine abin da ake kira hikima da Allah subhanahu wataala ya ambata. Yace kullu ma sanna Rasulullah mimma laysa lahu, mimma laysa fihi kitabun, wa fi ma katabna fi kitabina hadha min dhikri ma manna Allah bihi ala ibadihi min ta'allum alkitab wal hikma wa min ta'allum alkitab wal hikma, ya ce dalilun ala anna al hikmata sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce duk ayoyin da suka zo Alqur'ani da suka yi maganar al-hikma al-hikma, ya ce to wannan suna nuna cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta wa al'ummarsa wanda babu shi a littafin Allah, wannan shine ake kira da al-hikma. A wani gurin cikin littafin sa Ar-Risala yana cewa fa zakara Allahu al-kitaba wa huwa al-Qur'an. Allah ya ambaci al-kitab wanda shine al-Qur'ani, wa zakara al-hikmata, ya kuma ambaci hikima. Yace fasami'tu man arda min ahli al-ilmi bil Qur'ani yaqulu al-hikmatu sunnatu rasulillah. Yace na ji malaman da na yarda da su suna cewa al-hikma ana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka idan al-hikma ta zo tana nufin sunna. Yace to wannan magana ita ce maganar da tafi kamata a yadda da ita cewa ita ce daidai. Yace li'anna al-Qur'ana dhukira wa utbi'athu al-hikma. Yace an ambaci al-Qur'ani, yu'allimuhumul kitaba, sannan aka biyo bayansa da hikima. Wa zakara Allahu mannahu ala khalqihi, kuma Allah ya ambaci baiwarsa da ni'imarsa da yawa halittunsa ta koyar da su littafi da hikima. Yace don haka bai halatta ba, wallahu a'lam, an yuqala al-hikmatu ha huna illa sunnatu rasulillah. Ce don haka bai halatta ba wani ya fassara al-hikma a nan in ba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Ce wa zalika annaha maqrunatun ma'a kitabillah, saboda sunna ita ce take tare da littafin Allah. Wa anna Allah aftarada ta'ata rasulihi, kuma Allah ya farlanta wa kowa yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, wa hattama 'ala an-nas ittiba' amrihi, kuma ya wajabta wa mutane su bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka sunna a nan ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na wahayi wanda ba Alqur'ani ba. Sannan ya ce wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, yana tsarkake su ta hanyar ya koya musu da'ar Allah subhanahu wataala, ya nusantar da su, ya dora su akan turbar ikhlasi, ya dora su akan hanyar Annabi sallallahu alaihi, ya dora su akan hanyar gaskiya, hanyar alkhairi, domin su yi aiki da su, domin su bita, ya kuma sanar da su abin da yake sharri ne domin su nisance shi. At-tazkiya tana nufin at-tarbiya wat tathhir wat tahdhib. Kalmar tazkiya a Larabci tana nufin tarbiya, tana nufin a tsarkake maka zuciyarka daga dukkan wasu wani datti na miyagun aƙidu da miyagun halaye da miyagun ɗabi'u. Wannan shi ake nufi da at-tazkiya. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a nan tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake kaito mana wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da kuma ayoyin da muka karanta, huwa allazi ba'atha fil ummiyina da laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah ya gaya mana cewa cikin aikin da Allah ya bora wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da zai yi a cikin al'ummarsa da su kansu wannan al'ummiyina din da ya zo ya samu, Larabawan da ba su iya rubutu da karatu ba, Shine ya ba su, bayan koyar da su Alƙur'ani da sunna, ya ba su tarbiya, ya ba su at-tazkiya, ya samar da al'umma take al'umma ce ta ƙwarai, al'umma ce mai tarbiya, al'umma ce mai tsarkakakkiyar zuciya, al'umma ce da ta san Allah, take masa da'a, take biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al'umma ce mai kyawawan ɗabi'u, masu kyawawan halayya, waɗanda duniya za ta yi koyi da su. Wannan shine ɗaya daga cikin manyan ayyukan da Allah subhanahu wataala ya koya, ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka aqidar dukkan wani musulmi na ƙwarai, duk wani ingantaccen musulmi ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi waɗannan ayyuka da Allah ya ɗora masa, kuma ya ci nasara 100%, ba ta inda ya samu matsala. Ya koyar da Alƙur'ani, an koye shi, ya koyar da sunnarsa kuma an koye shi, an koye ta, sannan ya ba da tarbiyar kuma an zama masu tarbiyar. Wannan ita ce aƙidar mu ahli sunna, ita ce aƙidar duk wani musulmi na ƙwarai. Ya yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi aikin da ya bashi, ya kuma nuna masa wannan shine jigon ma aiko shi, ya samar da irin wannan koyarwar, ya samar da irin wannan tarbiyar. Saboda haka muka yi imani, muka yarda cewa sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam su suka fi kowace al'umma tsarkaka. In ka cire annabawa da manzanni, to babu wani da aka taɓa yi ko wata al'umma da aka taɓa yi a doron ƙasa da ta kai al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da su, su ne sahabbansa. Babu wanda ya kai su tsarkin zuciya, babu wanda ya kai su kyakkyawar tarbiyya, babu wanda ya kai su halaye na ƙwarai, babu wanda ya kai su tsoron Allah, babu wanda ya kai su ilimi. Wannan shine abin da mu muka yi imani da shi, saboda mun yi imanin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi aikin da aka ɗora masa kuma ya ci nasara. Shekara 23 da ya yi bai yi ta a wofi ba, bai yi ta a banza ba. Ya zo da Alƙur'ani, ya sanar da al'umma, ya karantar da su sunna, ya kuma ba su tarbiya, sun zama masu tarbiya kamar yadda suka zama masu cikakken ilimi. Duk mutumin da ake ambatansa da yabo, ake yawan ambatan sunansa, ana yabansa, ana masa kirari, to akan faɗi wani abu da ya yi nasara ne a rayuwarsa. Za a ce saboda ya yi nasara wajen kafa kaza, wajen samar da kaza, wajen kawo gyara. To wannan zai sa a ci gaba da ambatansa ana yaba masa. Amma idan ya kasance ya ɗauko wa kansa wani aiki, amma sai ya faɗuwar was, sai bai ci nasara ba, ya samu matsaloli, ƙarshe har ya mutu ba wani abu da ya tabbatar a rayuwarsa da za a ce nasara ce, to wannan ambatansa ma mutuwa yake, saboda bai bar wani abin da zai riƙa tunawa, za a riƙa tunawa da shi ba. Ƙaunar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin mu da martabarsa da darajarsa, mun san cewa babu wani wanda Allah subhanahu wataala ya masa gata, ya bashi, ya karfafe shi, ya bashi goyon baya, ya ainihin shimfiɗa masa wato hanyoyin cin nasara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Babu wani ɗan adam da ya samu wannan kamar yadda ya samu. Babu wani ɗan adam a kafuwar duniya tun daga farkonta har zuwa yau, har kuma Allah ya naɗe ƙasa, da ya ci nasara a cikin harkar da'awarsa da karantarwarsa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara. Saboda me? Saboda babu wani wanda Allah subhanahu wataala ya bashi matsayi da daraja, ya kuma taimaka masa, ya karfafe shi, ya buɗe masa hanyoyin nasara, ya kuma bashi ƙwarewa wajen isar da saƙo da iya karantarwa da iya ba da tarbiyya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Wannan ita ce abin da muka yi imani da shi. Wannan ita ce aqidar musulmi. Duk wani musulmi wannan ita ce aqidarsa. Saboda haka kaga ashe duk wani wanda zai zo ya yi da'awar cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓata gari ne, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam munafukai ne, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi ridda, sun kafirta, sun ci amana, sun yi ha'inci, sun cutar da shi, sun cutar da iyalin gidansa, duk wanda zai wannan da'awa, to farkon wanda yake suka cikin maganganunsa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya soki kowa da wannan magana, Annabi ya soka, Annabi ya bata, Domin yana nuna wa duniya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma ci nasara ba. Karantarwar da Allah ya ce yayi, wayu zakkihim da Allah ya ce, bai iya tabbatar da taskiya din ba, saboda ya bar su, amma ashe ba tsarkaka ba ne. Yana barin duniya, yana barin duniya suka yi ridda, suka watsar da addininsa, suka fito daga mutanen da da ake musu kallon musulmi suka dawo kafirai, ko kuma waɗanda ake musu kallon masu ikhlasi suka dawo munafukai, ko waɗanda ake ganin su masu sadaukarwa, masu ba da dukiyarsu saboda yaɗa addinin Allah suka zama marowata, ko waɗanda ake musu ganin mutane ne waɗanda suke ba da dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ana cewa ya bar duniya suka dawo mahandama, makwaɗaita, masu rigima akan mulki, masu rigima akan duniya. To kaga duk wanda za a ce ya zauna shekara 23 yana karantar da almajiransa, manya-manyan almajiransa da yake ji da su na dinsa na kusa da shi, a ce yana barin duniya duk sun lalace, sun tattara koyarwarsa sun watsar, babu shakka wannan malamin ba za ka ce ya iya karantarwa ba, ba za ka ce ya iya ba da tarbiyya ba. Ya aka yi cikin shekara 23 yana ta abu ɗaya, ashe wato zane yake akan ruwa, zane yake akan ruwa, ashe duk ba daidai yake yi ba. To ta haka za ka fahimci munin aƙidar Shi'a, munin aƙidar Shi'a ta lalata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɓacin su, da jifan su da miyagun kalamai, da jifan su da miyagun sifofi. Ba wai sahabin da wanda yake watakila a ce ko a ƙauye ya taso bai zauna da Annabi sosai ba, a'a, manya-manyan sahabbansa waɗanda duk inda zai je tare da su yake, in yana masallaci suna tare da shi, in yana majalisi suna tare da shi, in yayi tafiya suna tare da shi, lokacin yaƙi suna tare da shi, lokacin zaman lafiya suna tare da shi. Shawarwarin su ne masu bashi, manyan masu bashi shawara. Dukkan wasu harkoki in suka taso da su yake zama yayi shawara. Su ne za a jefe su da cewa dukkan su murtadduna ne, wanda shine abin da littattafan Shi'a mai limamai 12 ta kunsa, na cewa sun yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai wasu waɗanda ba su fi a ƙirga su da 'yan yatsu ba, su kaɗai ne suka wanzu a cikin musuluncin, sauran duk sun yi ridda. Don haka duk waɗannan da ana almubashari na biljanna, in ka cire alba wanda suka yarda ɗan aljanna ne, a gurin su duk 'yan wuta ne. To kaga wanda yake karanta Alƙur'ani ya ci karo da faɗar Allah subhanahu wata'ala na cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ba da tazkiya, wanda tun addu'ar Annabi Ibrahim tun farko addu'ar da yake nan ya zama mai ba da tazkiya, mai ba da tarbiya. Allah kuma ya ce shine ya aiko da Annabi fil ummiyina, cikin mutanen da ba su iya rubutu ba da karatu, dan ya ba su tarbiya. Kana karanta wannan kuma wani ya zo ya ce maka wannan abin da Annabi Ibrahim ya roƙa bai samu ba, wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ce zai aiko da annabi dan yayi wannan hakan bata samu ba. Ba na jin akwai wani mai hankali wanda wannan maganar ya kamata shiga ƙwaƙwalwarsa. Shi yasa ba za ta taɓa yiwuwa ba mutumin da yake karanta Alƙur'ani ya san kuma wace ce al'ummar sahabbai, ya san waye manzon Allah, za a masa barbarar aƙidar Shi'a ta zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya rungume ta, ya rungume ta, ya ga kansa shine mai tsarki, amma sahabban da Annabi ya kora wa tsarkin ba su tsarkaka ba, shi ya tsarkaka. A yayin da zaka ce da shi almajiran malaminsa, ka ce manya-manyan almajiran malaminsa duk mutanen banza ne, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ba zai yarda ka jingina wannan magana zuwa ga malaminsa ba. Wane ne malaminsa in an kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wane ne shi? Ba kowa ba ne, fata baki ne ma a yi wannan kwatance. To amma ya yarda cewa Malaminsa ya iya karantarwa, ya yadda cewa malaminsa yana ba wa almajiransa tarbiyya, ya yadda cewa malaminsa yana gane masoyinsa, yana gane makiyinsa, ba wawa ba ne, amma bai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya haka ba. A gurinsa shekara 23 da annabi ya zauna da Abubakar, ya auri yarsa, ya zauna da Umar, ya auri yarsa, ya zauna da Usman, ya auren masa da 'ya'yansa biyu ɗaya bayan ɗaya. Ashe duk munafukai ne, makiyansa ne, bai gane ba. Ita kanta matarsa ko matansa Hafsa da Aisha makiyansa ne, bai sani ba. Ya ma ɗauki soyayya ya sa wa Aisha radiyallahu ta'ala ana, kamar yadda ya sa wa babanta. Ashe duk mai yaudara ne, macuta, shi kuma duk bai gane ba. In ana so a zage ka da wauta da rashin da kidahumanci, aka jefe ka da wannan, to an gama da kai. Ce ka shekara 23 kana zaune da maƙiyinka, baka gane shi maƙiyinka ba ne. Annabi ya fi ƙarfin haka. Sayyidina Umar yana cewa lastu bil khibbi wala al khibbu yakhda'uni. Yace ni ba mugu ba ne, ko ba wani mugun da zai yaudare ni. To ya za annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna wasu suna yaudararsa duk bai gane ba? Saboda haka aqidar sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam rushe musulunci ne gaba ɗaya. Rushe musulunci ne gaba ɗaya. Duk bishiyar da za ta ba da 'ya'ya masu amfani, tana bayar da su ne lokacin ƙuruciyarta, ba lokacin da ta yi shekaru ta ɗau lokaci ba. Lokacin ƙuruciyarta ne za a ga samara ɗinta, za a ga 'ya'yan amfaninta. Amma yayin da aka ce bata bayar da 'ya'yanta ba, bata ba da samara ba a lokacin ƙuruciyarta, to babu yadda za a yi tsammanin cewa bayan shuɗe wasu shekaru kuma za ta zo ta ba da 'ya'yan itatuwa masu daɗi. Ba za ta yi ba. To haka musulunci, idan har baka yarda cewa ya iya gyara al'ummar farko ba, ya sa ta zama al'umma tsarkakakkiya, nagartacciya, mai alkhairi, mai san alkhairi, bai sa ta zama haka ba, to kana yi wa wannan musulunci da alƙur'anin da ya zo da shi, kana masa hukunci da cewa ba zai taɓa kuma gyara wata al'umma ba. Tunda a lokacin da ake saukar da shi bai iya tasiri a cikin zukatan al'umma ba, bai iya gyara mutanen da annabi yake karantar da su alƙur'anin ba, to yaushe kuma a yau alƙur'ani zai gyara wani? Ba zai yi ba. Saboda haka rushe musulunci ne gaba ɗaya. Shi yasa gubar da take cikin aƙidar Shi'a guba ce take ɗauke da rusa addinin duka. Saboda dai da a ce ga wata doka, ga wasu dokoki an yi su, an tallata su, wanda ya yi su yana nan da rai, ya tallata dokokin, ya karantar da su, amma mutane sun yi watsi da dokokin lokacin da ya karantar da su, ba su yarda da su ba. To ba zai ba yadda za a yarda cewa bayan shekara 100, abin da bayan shekara 1400 a ɗauko waɗannan dokokin a ce yanzu za su yi aiki akan mutane. To idan alƙur'ani dokokinsa ba su yi aiki akan sahabbai ba, sai yaushe za su yi aiki akan sauran al'umma? Ba su yi ba. Saboda ka kashe alƙur'anin, ka kashe dokokin da musulunci ya zo da shi. Maganar da Imam Malik yake cewa babu abin da zai gyara al'ummar da take ta ƙarshe sai abin da ya gyara ta farko, ya gina ta ne akan cewa al'ummar farko ta gyaru da alƙur'ani. To yayin da wani ya zo ya ce al'ummar farko lalatacciyar al'umma ce, to babu kuma abin da zaka ce shi zai gyara al'umma. Me zai gyara su kuma? Al'umma farko ɗin nan wanda aka saukarwa da alƙur'anin daga bakin Jibrilu sai kunnuwansu, amma bai canza musu ɗabi'u ba. Sai a yau shi ne zai canza ɗabi'a. Saboda ka toshe wa dukkan wani wanda ake ƙoƙarin a kirawo shi zuwa ga tsarin alƙur'ani da karantarwarsa da dokokinsa, ka toshe masa hanya. Kana gaya masa cewa wani alƙur'anin bai dace ba, saboda a zamanin manzon da aka saukar da alƙur'anin ma ya karantar, ya karantar bai tasiri ba, waye kuma zai zo ya karantar da shi kamar yadda manzon farko ya karantar? Saboda haka babu, tunda babu, kaga kawai ajiye alƙur'ani. Sannan su waɗannan da suke Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san cewa ya riga ya hukunta cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake aiko da wani annabi ba, shine annabin ƙarshe. Bayan Alqur'ani ba za a sake saukar da wani littafi daga sama ba, shine littafin ƙarshe. Don wannan addini shine addinin ƙarshe. To tunda a haka ne, dole wannan addinin ya kasance an tsare shi daga gurɓacewa, ba za a bar shi ya gurɓace ba kamar yadda Yahudanci da Nasaranci suka gurɓace. A tsare Alƙur'ani ya iso ga al'umma ta kowane zamani kamar yadda yake, kai ya gurɓace, tunda ba za a sake saukar da wani littafin ba bayan shi. Ya tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ta lalace, ya tsare musuluncin da dokokinsa. To idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan al'umma, waɗanda su kuma wannan al'umma su za su karantar da Alƙur'ani, su za su ɗauko Alƙur'ani su karantar da tabi'ai, tabi'ai su karantar da atba'u tabi'i, haka har ya zo gare mu. Idan ya kasance lalatattu ne, munafukai ne, ba amintattu ba ne, waye zai aminta da Alƙur'ani kuma? Ban san yadda za a yi ka yarda da cewa Abubakar murtaddi ba ne, Umar murtaddi ne, Usman murtaddi ne, kuma ka yarda da Alƙur'ani cewa yana nan yadda yake, ba a gurɓata shi ba. Shi yasa aqida ta yi zurfi har zuwa ga cewa Qur'anin ma an jirkita shi, an lalata shi, ko su fito ko su bayyana ko su bayyana, sun ba bayyana a littattafansu da yawa. A Tabarsi har littafi yayi akan wannan, Faslul Khitab fi isbat tahrif kitab Rabbil Arbab, dan ya tabbatar da cewa an jirkita littafin Allah. To saboda haka in har Allah zai tsare addininsa, dole ne ya kasance an samar da al'ummar da ita za ta samar da za ta ci gaba da karantar da wannan al'ummar da wannan addinin, za ta ci gaba da karantar da shi, tunda Alƙur'anin ba shi zai gadin kansa ba. Da Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ta yaya za a yi gadin sa? Shine samar da shi a cikin zukatan mutane. Bal huwa ayatun bayyinat fi suduril ladina utul ilm. Farkon suduril ladina utul ilm sune sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga wajen su aka samu su. Sayyidina Abubakar ya fara tattara shi, Sayyidina Usman ya zo ya tara nuskar da har yanzu ita ce ake amfani da ita. In ka lalata Abubakar da Umar, ka ce lalatattu ne, makiya ne, to kaga ashe dole aje wannan Alƙur'anin, tunda su suka yi aikin haɗa shi. Sahabban nan da zaga ka ɓata su suka yi aikin haɗa Alƙur'ani. Saboda ka kalmar nan wayu zakihim da Allah ya faɗa, wato kalma ce wacce take nuna maka matsayi da girma na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa al'umma ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya mata tarbiya, saboda cikin ayyukan da aka bashi kenan. Kuma mun yi imani yayi, kuma mun imani yayi nasara. Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, yana musu tarbiya, zama al'umma wacce ke ta ƙwarai. Sannan wannan aya tana nuna mana cewa dole sai waɗannan abubuwa sun haɗu ake samun al'umma wacce ke ta ƙwarai. A samu ilimin Alƙur'ani da sunna da bibiyar wannan ilimi da aiki da shi a cikin rayuwa, sannan kuma al'ummar bayan ilimin ta zama tana da tarbiyya, ta zama tana da tarbiyya. A samu ilimi tare da tarbiyya. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa sahabbansa, samar da al'umma da take cike da ilimi da tarbiyya. Idan aka samu ilimi babu tarbiyya, to ba zai zama mai amfani ba. Tarbiyya ba za ta samu kuma sai da ilimi. Saboda haka dole ne tafiya irin wacce za a yi ta akan manhajin Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manhajin nubuwa, dole ne ta ƙunshi koyar da Alqur'ani, ba da ilimin Alqur'ani da kuma bayar da ilimin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da tarbiyya. Mutane zama masu kyawawan halaye, masu gaskiya, masu amana, masu haƙuri, masu girmama juna. Dukkan wasu halayya na ɗabi'u na kirki da zama da sun siffantu da su. To wannan shine aka samu al'umma ta ƙwarai.
Allah ce innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne gagara badau wanda babu abin da zai gagare ka, zai fi ƙarfinka. Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, sana alhakim mai hikima ne cikin ayyukansa, mai hikima ne cikin maganganunsa. Don haka babu abin da yake ajiyewa sai a mahallinsa. Duk abin da ya ajiye kuma to akwai hikima cikin abin nan da ya ajiye, sannan wannan ajiye akwai adalci tattare da ita. Wala'alla sirrin rufe wannan ayar da waɗannan sifofi guda biyu, al-aziz al-hakim, saboda watakila abin da wani zai iya kawo a kwakwalwarsa a tunaninsa, to al'ummar dai Larabawa al'umma ce wacce take, wato al'umma ce da take rayuwa cikin ƙauye, sannan ta sifantu da gilza da khushuna, mai kakkausar mu'amala, mai kakkausar zuciya. Al'umma ce da ta cika da ƙauyanci, babu wani abu na wayewa tare da ita. Al'umma ce da ba ta san wani abu ilimi ba, al'umma ce da ba ta san wani abu tarbiyya ba, al'umma ce da kowa yake yin abin da ya ga dama. Mai ƙarfi yana nuna ƙarfinsa akan mara ƙarfi, zalunci yayi yawa, rashin tausayi, babu wani abu na tarbiyya a cikinta. Al'umma ce da bata saba da wannan ba. To ya za a ce an aiko da wani a cikin irin wannan al'umma mai cike da irin waɗannan sifofi, a ce ya samar da tarbiyya da ilimi a cikinsu? Kila wani ya ga abin kamar da wahala. Anya akwai hikima cikin irin wannan, kamar abin da wahala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna ce a'a, ba wahala. Saboda me? Saboda Allah al-aziz ne, mai iko ne, gagara ba dauni, babu abin da zai sa zai soyi ya gagare shi. Wannan al'ummar da take cikin irin wannan yanayi, abu ne mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wata'ala ya canza ta daga wannan al'ummar ta dawo ta al'umma sabuwa fil. Kuma hakan aka yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, shekara 23, ta tashi daga wannan al'ummar da aka santa, al'ummar da take faɗace-faɗace da kashe-kashe da zalunci da ƙeta da haƙƙe da danna haƙƙin mai rauni, al'umma da bata san wani tsari ba, bata san wani doka ba. Rayuwar Laraba a jahiliya babu doka, babu doka. Kowace ƙabila tana ɗamfare ne da shugaban ƙabilar kawai, shekul ƙabila. Shekul ƙabila ɗin nan baya da wani abin da zai ce yana baya wa al'ummarsa na hukunce-hukunce ko wasu dokoki ko wasu tarbiyya, illa iyaka idan wani ya je ya yi zalunci ya gudo, a fito a bashi kariya, amma ba a hana shi zalunci ba. Har ma takama suke yi da cewa kabilarsu tana da ƙarfin da take zalunci, wacce ba ta da ƙarfin da ta yi zalunci sai a yi mata zambo da cewa qubaylatun la yaqdiruna bi zimmatin wa la yazlimuna an-nasa habata khardali. Ce karamar kabila ce da ba sa iya karya alkawari, ba sa iya cin amana, ya karamar kabila ce da ba sa iya zaluntar kowa ba. To kaga alfahari ake yi da karya alkawarin da cin amana da zalunci, alfahari ake da shi. To sai ga ta zama wata al'umma daban. In ana karanta maka ɗabi'u da halayya na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce su ne wancan al'ummar ba, sai ka ɗauka wasu ne daga sama su ma aka zubo masa su. To wataƙila wanda zai tuno da rayuwarsu a baya ya ji kuma an ce a turo da annabin da zai yi kaza, zai yi kaza, zai kaza, ce kai ina, ka dubi ba yadda suke, ka dubi ba yadda suke, a ce wani ya zo ya yi wani aiki a cikinsu. Sai Allah ce innaka antal azizul Hakim, kana da izza kuma kana da hikima. Na'am.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه
Allah ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wane ne zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim? Wane ne zai kyamaci addinin Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wawantar da kansa. Wala qad istafainahu fid dunya, kuma haƙiƙa mun zaɓe shi a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a lahira tabbas yana daga cikin mutanen ƙwarai. Iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce da shi ka miƙa wuya. Qala, ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin halittu. Ubangiji subhanahu wataala yana raddi ga kafirai da mushrikai cikin abin da suka kirkiro na bid'a da shirka da Allah, kuma suna nuna jinginuwarsu zuwa ga addinin Annabi Ibrahim ko hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine imamul hunafa, shine shugaban masu karkacewa shirka, masu karkacewa barna da komawa ga Allah. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam shine wanda ya tsantsanta tauhidi ga Allah subhanahu wataala, bai yadda ya kira wani tare da Allah ba, bai yadda ya yi shirka tare da Allah ba, ko da daidai da ƙiftawar ido. Ya ma nuna cewa dukkan wani wanda zai riƙe wani ba Allah ba ya zamo abun wato abun bautarsa, ko ya haɗa Allah da wani cikin bautarsa, to shi ba ruwansa da shi, yayi bara'a da shi. Don haka ya saba wa mutanensa, ya saba mahaifinsa akan haka. Yace ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wa ma ana minal mushrikin. Yace ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, ba ni ba abin da kuke hada Allah da shi, kuke shirka da Allah da shi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard, ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya kage halittar samai da ƙasa, hanifan, ina karkacewa dukkan wata barna, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bana daga cikin masu shirka. Hakanan Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Lokacin da Ibrahim alayhi salam yake cewa mahaifinsa, yake cewa mahaifinsa da mutanensa, innani bara'un mimma ta'budun, ba ni ba abin da kuke bautawa, illa alladhi fatarani, sai dai wannan wanda shi ya kage halitta ta, fa innahu sayahdin, shine kuma zai shiryar da ni. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ce lalle Ibrahim ya kasance al'umma ne shi kadai, yana mai miƙa wuya ga Allah, hanifan, yana karkacewa dukkan wata barna, bai taɓa zamowa daga cikin mushrikai ba, shakiran li an'umi, mai gode wa ni'imomin da Allah ya masa ne, ijtabahu, Ubangiji ya zaɓe shi, wa dahu ila siratin mustaqim, ya kuma shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici, ya ba shi abu mai kyau a duniya, sannan kuma a lahira yana daga cikin mutanen kirki. To wannan ita ce addinin, shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, ba addinin da kuke kansa ba. Don haka wanda ya karkace wa wannan hanya ta Annabi Ibrahim ba wani ba ne sai wanda ya wawantar da kansa, sai wanda ya mai da kansa wawan dole, illa man safiha nafsa, ya mai da kansa wawa, ya zalunci kansa, ya bar abin da yake gaskiya ya kama bata, ya bar hanyar da Allah subhanahu wataala ya zaba wa Annabi Ibrahim alaihi salam a duniya ta shari'a, wanda a dalilin ta Ubangiji subhanahu wataala ya riƙe shi badaɗayi, kuma a lahira yake daga cikin mutanen kirki 'yan aljanna. Don haka ya bar wannan hanya ta Annabi Ibrahim alaihi salam ya kama hanyoyin bata da lalacewa. Don haka babu wata wauta da ɗan adam zai yi da tafi wannan, babu wani zalunci da ɗan adam zai fada cikinsa da ya fi wannan. Inna shirka la zulmun azim. Wasu daga cikin malamai sun ce ayar ta sauka akan Yahudawa waɗanda suke jingina kan abin da suke yi, suke jingina shi zuwa ga Annabi Ibrahim. Haka nan da Nasara waɗanda su ma suke jingina abin da suke yi, suke kansa na addini cewa shine addinin Annabi Ibrahim, wanda Allah subhanahu wataala ya mai musu martani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim alayhi salam bai taba kasancewa ba Yahudi ba, bai taba kasancewa ba Nasare ba, sai dai ya tabbata hanifan ne, mai karkacewa dukkan wata barna ne, musulmi ne, kuma baya daga cikin waɗanda suke masu shirka. Allah ce illa man safiha nafsa. As-safahu shine wauta.
Anan ba yi amfani da kalmar jahlu ba, sai aka amfani da kalmar as-safa, domin safaha ta fi jahala. Domin aljahlu jahilci iri biyu ne. Akwai jahlun basit, mutumin da bai san, wato ba shi da wani abin da zai ya sani, bai san gaskiya, bai san ƙarya ba, shi dai kawai gashi nan dai dinkim. Saboda haka lokacin da aka zo aka gaya masa wannan gaskiya ne, shi kenan zai fahimta. Saboda haka ya san bai sani ba. Wannan shine al-jahilun basit, bai sani ba kuma ya san bai sani ba. To kaga wannan baya da wuyar sha'ani, tunda ya yarda bai sani ba, yayin da aka sanar da shi zai karɓi abin da aka sanar da shi da hujja. Sai jahlun murakkab ko jahilun murakkab, shine wanda yake zaton abin da yake kai na ƙarya gaskiya ne, ƙaryar kuma gaskiyar kuma ita ce ƙarya. Wato wanda yake kallon abubuwa a jirkice a baibai, yake ganin gaskiya ƙarya ce, ƙarya kuma gaskiya ce. Bai tsaya nan ba, kuma yake ƙoƙarin aiki akan wannan, ya ga ya canza mutane daga kan abin da suke kai na gaskiya sun dawo kan ƙaryarsa. To wannan shine safa. To duk wanda zai bar abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da shi na tauhidi da ɗayanta Allah, to ya auka cikin wannan safa ne. Domin abin da yake kai na ƙarya yana ganin sa gaskiya, abin da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu a kansa, ya koma ga Allah a kansa na tauhidi, yana ganin wannan ƙarya ne. Saboda haka bai san abin da yake kai ba, bai san Allah ba, bai san wanda ya yi shi ba, bai san haƙƙinsa ba. Don haka ya zama abin nan, ya zama safihi. Allah ce wala qad istafainahu fid dunya, haƙiƙa mun zaɓe shi a duniya. Wato mun zaɓe shi akan sauran halittun mu, mun ba shi risala, mun ba shi nubuwa, mun ba shi risala, sannan mun ba shi imama, mun ba shi khulla. Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi ya zama annabi, ya zaɓe shi ya zama manzo, sannan ya ba shi imama, inni ja'iluka lin-nasi imama, sannan ya ba shi khulla, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ya zama badadayin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ya yawaita annabawa daga cikin ‘ya'yansa, daga cikin zurriyarsa, har ma ake masa laƙabi da Abul Anbiya. Sannan abinda aka sani na manasikul hajj, ya zama shine farkon wanda ya fara izharinsu, ya fara bayyana su, shine wanda ya gina Ka'aba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ayoyi bayyana a cikin su har zuwa tashin alkiyama. Saboda haka kaga an masa wani zaɓin da ba kowa ya samu irinsa ba. Sannan wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a lahira tabbas yana daga cikin mutanen ƙwarai waɗanda za a yi musu shaida da cewa sun tsaya kam akan gaskiya, sun tsaya akan alkhairi, sun tsaya akan hanya ta ƙwarai. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta Annabi Ibrahim alaihi salam cewa fi duniya an zaɓe shi, a lahira kuma minas salihina. Wataƙila wani ya ga cewa to da ai kamata ya zama a duniya an ce yana daga cikin mutanen ƙwarai, a lahira kuma an zaɓe shi, domin ya zama zaɓin shi ne sakamakon da zai samu a lahira na salaharsa, kirkinsa da ya yi a nan duniya. To abin da ya sa lafazin ya zama haka, wa innahu fi wa laqad istafainahu fi dunya, mun zaɓe shi a don duniya. Saboda me? Saboda a duniya Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa wasu abubuwan da bai yi wa kowa ba, kamar yadda a can baya ce ijtabahu, ya masa zaɓin da ba kowa ya samu ba, ko da a cikin salihan ba kowa ya samu ba. Sannan a lahira yana cikin mutanen kirki, yana cikin mutanen kirki ma'ana yana ya mutu akan wato salaha har ya koma ga Allah subhanahu wataala, yana kan wannan harka, wannan kirki, ko aka tashe shi cikin tawagar masu kirki. Domin yana yiwuwa mutum ya kasance salihi ne a karan farko, amma ƙarshen lamarinsa ya kasance ya yi mutuwar kasko, Allah ya kiyashe mu. To amma shi sai ya kasance yadda ya zama zaɓaɓɓe a nan duniya, to ya ci gaba da tsayawa kan wannan zaɓin da Allah ya masa har ya koma ga Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tashe shi a cikin abin nan, a ranar lahira ya tashe cikin salihai. Abin da dai ake nufi a nan shine yaban Annabi Ibrahim alayhi salam da waɗannan sifofi. Kuma an kawo jumlar farko da fi'ili madi, ce wala qad istafainahu fid dunya.
Saboda lokacin da yanzu da Allah yake ba mu labarin abin ya riga ya ba, saboda aka shi da fi'ili madi. Jumla ta biyu kuma wa innahu fil akhirati lamina salihin, sai aka kawo su jumla ce ismiya. Jumla ismiya tana ad-dawam, tana nuna ad-dawam, wato a lahira yana cikin mutanen kirki, tunda wani abu ne wanda bai kayyadu da wani zamani ba. Salahar Annabi Ibrahim alaihi salam ba ta tsaya ne a baya ba banda yanzu ko kuma nan gaba, a'a, yana nan a mutanen kirki har lokacin da Allah subhanahu wataala zai tashi duniya a sakan kama kowa da aikin da yayi. Sannan kuma za mu ga a can a jumlar farko an yi ta'kidin sa da wala qad istafainahu fid dunya. A jumla ta biyu sai aka yi ta'kidin jumlar da wa innahu fil akhirati lamina salihin. Aka yi ta'kidi da inna da lam saboda al'amarin lahira al'amari ne da yana buƙatar a tabbatarwa da mai sauraro cewa haka abin yake, don abu ne da ba ganin sa yake da idansa ba. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya sifanta waɗanda ba sa bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ga annabawansa, ba sa aiki da bin hanyar annaba da cewa sufaha. Sauraka alamar wawa, kidahumi, sakarai shine kaucewa hanyar annabawa. Dole zai risaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ko yana ganin kansa mai wayo ne, wawa ne a gurin mai hankali. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta su da wawa. A baya can mun ji a sifar munafikai ce ala innahum humus sufaha, ce su ne wawaye, suna ga abin da suke yi wayo suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'mini Allah ce a wawaye ne, sakarkaru ne, banzaye ne. A nan gaba Allah subhanahu wataala zai kawo mana ce sai qulu sufaha'u minan nas, ya sake kiransu da sufaha'u, wawaye. Haka kana so ka zama wayayye ba wawa ba, shi da ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.